Shin mata nawa ne kawo yanzu suka je sararin samaniya kuma me suka je yi a can? Mace ta farko ita ce Valentina Tereshkova, 'yar sama jannati daga tarayyar Soviet. Ta je sararin samaniya a 1963 ita kaɗai ba tare da wata tawaga ba. Shekaru 20 bayan nan, Svetlana Savitskaya ta zama mace ta farko da ta yi aiki a tashar sararin samaniya, kuma 1984 ta zama ta farko da ta yi tattaki a sararin samaniyar. Akwai dogon zango wajen daidaiton jinsi a sararin samaniya. Kafin 'yar sama jannati ta farko Sally Ride ta kai tauraron ɗan adam guda biyu zuwa sararin samaniya tare da tawagarta, ta yi tambayar ko audugar mata guda 100 za su sheta mako guda? Adadin dai mace guda ba za ta buƙace shi a cikin watanni 3 ba. To amma 'yar sama jannatin na faɗi tashin samun martaba. Haka ma Eileen Collins a 1995 ta zama ta farko da ta tuka kumbo zuwa tashar sararin samaniya ta Rasha, Mir. Sannan Peggy Whitson a 2007 ta zama kwamanda ta farko ta cibiyar nazarin sararin samaniya ta duniya, ISS. Kwanaki 665 ta yi a sararin samaniya, ta zama 'yar sama jannati mafi kwarewa a cibiyar NASA, inda ta yi wa takwarorinta maza fintinkau. Kawo yanzu mata 63 daga ƙasashe daban-daban na duniya suka je sararin samaniya, yawancinsu daga Amurka. Daga Jamus dai har yanzu babu koda mace ɗaya 'yar sama jannati da ta samu zuwa sararin samaniyar. Wataƙila zuwa duniyar Mars a samu mata a tafiyar, saboda ga shugabar NASA Jim Bridenstine, ɗan adam na farko da zai je duniyar Mars zai kasance mace ce.